Executive Governor Zamfara State, Dauda Lawal. Da Allah masu kaɗe-kaɗen nan, da Allah su saurara mana. Da Allah kowa ya fita daga cikin filin nan. Kowa ya fita daga cikin filin nan. Don Allah kowa ya fita daga cikin filin nan. Don Allah kowa ya fita daga cikin filin nan. Kowa ba mu son gani a nan. Da Allah a fita daga cikin filin nan. Abu ka zama ready ba. To ya isa haka, da Allah kowa ya tashi daga inda yake. Your Excellency, may I crave your indulgence to stand for the national anthem, Your Excellency. Thank you very much, Your Excellency. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal, Your Excellency, the Deputy Governor, Mani Malam Mumini Masamar Mudi, Matawallen Bukkuyum, Right Honorable Speaker of Zamfara State House of Assembly and other members of House of Assembly here present, Secretary to the State Government, the Chairman of PDP Zamfara State, Dr. Jamil Jibo, Chief of Staff, Head of Service, Honorable Commissioners, Your Royal Highness, Special Advisors, Special Assistants, members of ZAMCIMA, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is a tradition of this administration to embark on a project that will stand the test of time, a durable project that will stand as a sustainable development, development that will take care of the present and will guarantee the future of the generation yet unborn. And in the foresight of His Excellency, realized the need to construct an ultra-modern market and shopping mall in the heart of Gusau, Zamfara State. This is what we are here to witness. That is the foundation laying for the construction of an ultra-modern market and shopping mall in Gusau, the state capital. Your Excellency, I take your permission to invite Sallaman Gusau to give us the opening prayer. Okay, we have the representative of the Grand Kadi and he takes charge of what is to do here. We apologize to you, Sallaman Gusau.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yadda muka taro a wannan wuri, Allah ya sa a kammala wannan taro lafiya. Allah ya taimaki mai girma gwamna akan waɗannan ayyuka na alkhairi na ci gaba da raya ƙasa da yake yi. Allah ya dafa mashi ya zama gatan shi bi hurmati sayyidina Rasulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thank you very much for that prayer. At this point in time, may I invite the Honorable Commissioner of Commerce, Industries and Tourism, Zamfara State, Honorable Abdulrahman.
Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, His Excellency Dr. Dauda Lawal, Your Excellency, the Deputy Governor of Zamfara State, Malam Mani Malam Mumuni, Right Honorable Speaker of Zamfara State House of Assembly, the Secretary to the State Government, Malam Abubakar Nakwada, the Chief of Staff, Honorable Mukhtar Lugga, the Head of Service, Chairman, Honorable Chairman and members of the House Committee on Commerce, Permanent Secretary, Ministry of Commerce, esteemed partners from Dina Global Ventures Limited, Chairman of the Zamfara State Chamber of Commerce, ably represented, traders and entrepreneurs, members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It is with immense gratitude to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala that I welcome you today at this momentous occasion, the groundbreaking ceremony for the ultra-modern market here in Gusau Metropolis. And this is another milestone that marks not just the beginning of a construction project, but the dawn of a new era for trade, commerce, and economic growth in Zamfara State. This market, Your Excellency, is historic. It has been in existence since the colonial era and has been commercial center of Gusau Metropolis until in the recent past, when it was engulfed with fire incidents that led to the relocation of most of traders to the new central market. Since then, the market has suffered a serious neglect by the past administrations until when His Excellency Dr. Dauda Lawal came on board and the market was outlined among the urban renewal project that this administration set to achieve, which are here today for the groundbreaking ceremony. Today, Your Excellency, we celebrate a partnership that exemplifies the spirit of collaboration between the public and private sector. The partnership between the Zamfara State Government through the Ministry of Commerce, Industry and Tourism and Deenat Global Ventures Limited is a testament to our collective commitment to promoting businesses, fostering economic development, revenue generation, and enhancing the quality of life of our people. The ultra-modern market is more than just a building. It is a vision brought to life. It's a vision that seeks to empower our local traders and entrepreneurs, create job opportunities, and stimulate economic growth in our beloved state. The partnership between the state government and Deenat Global Ventures Limited is on the ratio of 40-60 respectively. The gross development cost of the project is to the tune of 4 billion naira, 488 million 569,008 naira 87 kobo. Deenat Global Ventures Limited are providing a share equity of 60%, amounting to 2 billion 693 million 141,405 Naira 32 kobo. While the Zamfara State government is also to provide both cash and equity, cash and land amounting to 1,795,427,603.54 kobo. That is land inclusive. The proposed market consists of the following. Block A, we have a plaza that contains 66 shops. Block B has 3 by 4 meter perimeter shops, type 1, that has 160 shops. Block C, 3 by 4 meter perimeter shops, type 2, also has 60 shops. Block D, admin block, admin building. Block E, clinic. Block F, mosque. Block G, fire service. Block H, police station. Block I, restaurant. Block J, 3 by 3 meter lock of shops, 294 shops. Block K, 2 by 2 meter lock of shops, 252 shops. Block L, 2 by 2 meter open stalls, 126 open stalls. Block M, warehouses. Block N, cold room. Block O, gate house. Block P, public toilets. Your Excellency, as we embark on this journey, it is important to recognize the potential this market holds. It will serve as a hub for trade and commerce, attracting vendors and customers alike. It will provide a platform for our local artisans, farmers, and business owners to showcase their products, thereby promoting local industries and ensuring that the wealth generated remain within our community. Moreover, the ultra-modern market will be designed with the latest facilities to ensure a safe, clean, and conducive environment for all users. We are committed to implementing sustainable practices that will benefit not only current generation, but also future generations. I want to take this opportunity to express my heartfelt gratitude to Deenat Global Ventures Limited for their commitment and investment in this project. Your partnership is invaluable, and together we will ensure that this market becomes a landmark for progress and prosperity for Gusau and entire Zamfara State. To our local community, I urge you to embrace this initiative with open arms. Your support, involvement, and cooperation will be crucial in the successful completion of this project. Let us work together to create a marketplace that we can all be proud of, one that embodies our culture, showcases our talent, and meets the needs of our growing population. Finally, Your Excellency, distinguished guests, as we turn the first soil today, let it symbolize our hope and determination for a brighter future. Let remind us that through collaboration and shared vision, we can overcome any challenges and achieve greatness. Thank you all for being here to witness this historic moment. Your presence reinforces our shared commitment to the development of Zamfara State. Welcome you once again. Thank you very much.
Thank you very much, Honorable Commissioner. At this point, let me invite the Managing Director and Chief Executive, Deenat Global Ventures, Al Hassan Yusuf Tanko, for a brief remark.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Your Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dr. Dauda Lawal Dare, Your Excellency, Deputy Governor, the Honorable Speaker of Zamfara State House of Assembly, the Secretary to the State Government, Chief of Staff, the Honorable Commissioner for Commerce, Industry and Tourism, Alhaji Abdurrahman Muhammad Timbido Gogonamaru, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It is an honor to stand before you today as we flag off the Gusau Ultramodern Market, a project that will transform commerce in Zamfara State. Market is key to economic growth, and this development will provide modern facilities, boost trade, and attract investment. At Dinat Global Ventures Limited, we are committed to delivering a high-quality, durable, and well-structured market that meets global standards, inshallah. We appreciate His Excellency's vision and trust in us. We seek the support of all stakeholders as we work diligently to complete this landmark project. Together, we will build market that serve generations to come, inshallah. Thank you. May Almighty Allah bless Zamfara State and Nigeria at large.
Thank you very much, MD, Dinat Global Ventures. Yanzu za mu ɗan kalli wasan kwaikwayo ta ɗan mintuna 5 haka kafin daga bisani in gayyaci mai girma gwamna ya gabatar da jawabin shi. Zamfara Cultural Troupes. Don Allah a matsa baya.
Ina arziwa shi.
Ai haka take, maganar ka gaskiya ce. Kasan Allah yawa gare.
Madalla, madalla, ai ina hakika sai kai wani wuri kuma a karɓe ka.
Ka kunna. To,
Ina hakika sai kai wani wuri kuma a karɓe ka.
shi ne ai. Haka da aka yi shi adda kyawu saboda Allah.
Kai ma dai wargaji kai magana.
Eh? Ha? To, diba da to.
A'a wallahi da ganin wa kai ta ku na san ta barin gari ce. Ƙwarai, ƙwarai. To kuma kun maka ku kiyamun lailo ko kun tsaya cikin jihar Zamfara ba abu da za ku tsinta. Wallahi gara ku ƙara gaba. Yanzu a ina kake? Yanzu kai duk wanga bakin ciki da ya dame mu bai kamata ka tausaya mana ba sai kai mana dariya. Madalla, kana da masaniya da an rushe mana shaguna. Eh, na kasuwa ba? Na kasuwa. An ce wata kasuwa za a gina ta zamani kuma kyakkyawa. To don Allah in aka gina kasuwar nan shagunan nan kana ganin talaka na samu sai mai galihu. To ni ko wa a garan. Ƙwarai ko.
Saboda ni ba abin da ƙara bani haushi irin motar nan mai abin ga.
Wannan
Da ta zo ga shago na kawa akwai azaza. Da ta sa abin ga ta buga ta reshe kuma ta zo haka ta shura baya.
Ai gaba na aka ina laɓe. Ana kawa ga shagon wargaji. Kuma da na ga ta sa ɗan kunnen nan nata ta ɗan kula nace alhamdulillah. Su wargaji an wargaje su. Ai kun san sai ni ce muku ku yi wa kanku kiyamun laili ku biyo mu. Kuka ce a ba ku bi mu wancan tafiya za ku bi. Yanzu ga inda ta kai ku na ai kasuwancin mu gani.
Da ai ba samun abin gaba.
Kai kai kai. Ni suwa nika ji nan. Ba sani ba.
Ba ta kuma wa
Ina yake Allah.
Makaho ne.
Ni ne. Alhaji Tawaye.
Ni na Wargaji.
ga.
Don Allah ku hohora ku ta yi.
A'a.
In dai kun burki ku tsaya Ikko ko Ibadan.
A'a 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 a'a.
Ina Jato. Duk magana da haka ina ji. Sannan ku da kuke ba ku san abinci gaba in ya zo maku ba madadin ku a sa hannu biyu sai kuma abin mummunan fahimta.
Ni ya ci gaba rushe ginin, rushe ginin da rushe kasuwa a ci gaba.
Ba ci gaba ba ne.
Kai yanzu kana gane shagon ka.
Yanzu ina Jato, ina Jato. Yanzu abin da na kaso na gaya muku shi ne daraja gwamna. Wanga abin da ka ga yayi na roshe kasuwar ku so a yi sabuwa, ka san ko dan mi?
Sai ka haɗi.
Don tun inda aka yi zo an tsere mu jihar Zamfara da kasuwar ƙwarai, an tsere mana da kasuwanci na ƙwarai. Wata kasuwar da ta mai girma gwamna zai yi sai cikin babban birnin jiha, ba arewa ba.
Duk Afirka babu irin ta. Bari in faɗa ma, bari a ka bari sai na gama. Kaga cikin kasuwan nan akwai asibiti. Cikin kasuwan nan akwai ofishin 'yan kwana-kwana masu kashe gobara.
Masu kashe gobara. Kada Allah shi kawo ranar.
Cikin kasuwan nan akwai gidan abinci. Cikin kasuwan nan akwai wurin kula da lahiya, clinic.
To na ji.
Sannan kai da kaka cewa shago sai mai galihu ko?
Ƙwarai, ƙwarai.
To albishirinka, Dauda shi a galihu mara galihu.
Goro.
Yanzu haka mai girma gwamna abin da ya ce a sanar da faɗa al'umma 'yan kasuwa. Duk wanda a cikin kasuwar na inda yana da shago, to yana da shago ne ciki. Ka gane ko? Sannan na biyu, suna kuna ne kasuwa. Akwai wasu wata ta dama sai ta ce to banda wanda tsarin girma gwamna ya ce an baka shago, an ka haɗa ma da za ka ba cikin sauƙi ka ba shago hata hanna da hanna da naka ne.
Sai ta an Shago ba jari.
Wannan jari, yanzu haka mai girma gwamna ya shirya tsaf za a raba wa 'yan kasuwa jari tun daga ƙanana har matsakaita har manya. Mai na hiki yaran.
Ina ka tawaye. Batun zuwa ƙarshen da ba ya ba.
A'a, wallahi wallahi ka ku tsaya ganin kwan.
Wallahi wallahi.
Oh, so ka saba ruwa. To wallahi ko wallahi ka ku tsaya ganin kwan.
Oh.
Ai mun tsaya, mu tai wargaji, mu tai wargaji.
To, makaho, na gane don kullo shiri na kai ka walwale shi. Na rantse da Allah in ni sake haɗuwa da kai kan haka ga bugu kan da kama yi sai ya mutu.
Wanda ka kare da kai. Wallahi ya haɗa ka MC ba. Ka ga saboda turanci da ya ana program.
A tsoron da ka haɗu ko. Da iya ma na ce ka safa bale ba.
A to ban shi ka ga gudun zahi ne ba.
Ku kuma ‘yan kasuwar mu dama ta samu, in dan roda ne sai an yi hakan ga.
Eh. Kai.
Na wuri ya ba gaba da gaba ba, babar Malam Mani. Malam Mani, ga roƙo zan ma,
Iya.
ga roƙo zan ma. Ani ga roƙo zan ma, albarka. Godiya nake. Malam Mani, ga roƙo zan ma. Albarkar Lawan Dare shi nika roƙo, ka bani mashin.
Ko mota hawa.
Yanzu ina ake, ina ake.
Rike mana mashin, in gane ka.
To yanzu ina ake, ina kake, ina na alu, ina na alu. Abin da nika so, yau duk baran da na yi ka isko ni darajar mai girma gwamna kai abda shiya.
Yau, ko ba da yi ba.
Ka isko ni gida bayan mangariba. Sannan kuma abin da nika so, ka rinƙa yi mana waƙa ta zambo irin ta suwa ne. Ka fahimta? Domin ka san jato duk inda ka gane. Karama. Don ya riga ya ma can baya. Ka fahimta? Ka ga da irin Malam Badi, da irin Chief of Staff, da shi kwamishina da kasuwanci, da ciyaman na kusa lokacin gambar. In kai ya kasa su zan bayan ce su rinka saurarawa. Ta ya adawa wallahi.
Ɗaya, in dai sai haka ne to ni na tuba. Dama na tauna tsakuwa ne don in ba a tsoro.
Wannan ka.
Eh, kuma Dibo, na san halinka. Haka kai ne ga chairman na party. Ka ja ko da sakataren gwamnati. Shi ma
Ai ko waƙa ita sa wurin speaker sai na ta ce a sa ba motion. In akwai da za a yi ka baki a kore ka ba huta a kore ka. Wallahi.
Na tuba wallahi.
To yayi.
To mun gode ƙwarai da gaske, da Allah ta ba musu. To ga waɗannan saƙonni kamar haka. Malam Mani, Malam Mummuni, Masamar Mudi, Matawallen Bukkuyum, mai girma mataimakin gwamna ya ba ku 500,000. Sannan MD Global, Dinat Global, Alhaji Chairman Global, Alhaji Bashir, shi ma ya ba ku 500,000. Sannan Sani Rambo shi kuma ya ba ku 100,000. Kusan 1,100,000 kenan kuka washe nan wurin. Muna taya ku murna. At this point, da Allah mai kiɗi.
Ku rage, a rage to a rage. Ku yi manin kai equipment sai ku in dai ba wanda ya samu.
Me bring am down small. You go even block him face myself.
At this point in time, distinguished personalities, ladies and gentlemen, may I invite His Excellency, the Executive Governor of Zamfara State, Dauda Lawal, to present his address. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Deputy Governor of our state, Malam Mani Malam Mumuni, Honorable Speaker of Zamfara State House of Assembly, all the members of the State Assembly that are here with us, Secretary to the Government, Chief of Staff, Honorable Commissioners and Advisors, representative of the Grand Kadi, our Royal Fathers, gentlemen of the press, all the security officers that are here, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It is with great pleasure that we witness yet another milestone in our effort to transform Zamfara State. Late last year, we flagged up the construction of ultra-modern auto park in Gusau, and today we are gathered here for the flag off of the Gusau ultra-modern market, which aligns with our commitment to revitalizing the economic landscape of our state. Zamfara State has a rich history of commercial activities dating back to colonial era.
I don't know.
This market was established in 1958, was designed to serve as a hub for traders to showcase their business.
If the camera fall down, is he going to buy another one?
Unfortunately, successive administrations have neglected this market, leaving it in total disrepair. The market lacked access to roads for the smooth movement of goods and services. It has no proper arrangement of shops and stalls, which is provided or which is needed in modern market facilities.
Sai dai in ɗauki kyamara ta in taya ta, amma ni ba gaskiya.
And this is way for business to thrive. Most critically, traders have limited financial support to expand their businesses. These challenges have eroded our status as a center of commerce. Our decision to transform the Gusau ultra-modern market is driven by the need to restore our lost commercial glory and provide a conducive environment. Affect some businesses, but it is a necessary step towards sustainable economic growth.
Ko ba zan jaye ba gaskiya.
I assure you that the government will do everything will be executed through partnership arrangement. The state government will contribute 40%, while the partner company will provide 60%. As enumerated earlier by the Honorable Commissioner for Commerce, being a modern facility, the market will have access road to all sections and will include, among others, a plaza with 66 shops, lock-up shops, and open stalls. It also consists of administrative block, a mosque, and other facilities. I call on all traders in this market to extend their full cooperation to ensure the smooth execution of this project. This is your project.
Inshallah, it will serve your best interest and interest of the people of Zamfara State. With these few remarks, I have the honor to flag off the construction of the Gusau Ultra Modern Market. May Almighty Allah grant us access in this endeavor to make this dream a reality. And I thank you for your usual cooperation and understanding. We must sometimes do this, little inconveniences, but in the long run, it will be better for all of us. I'm therefore still appealing to you to be very patient with us. Inshallah, this project will be completed in a very, very short time, and everybody will be happy after that. Assalamu alaikum. Jama'a, kamar yadda na yi bayani da Turanci, cikin ikon Ubangiji da yardar shi, yau a wannan rana na shigo wannan wuri don na kafa tubalin buɗe wannan kasuwa, kasuwa ta zamani wadda za ta kawo ci gaba a wannan jiha tamu da ikon Allah. Kamar yadda ka sani, wannan kasuwar tun 1958 aka gina ta, amma akwai matsaloli wanda muka ga ya kamata mu ma mu shiga tsara kamar yadda ko'ina ake yi, ba ma a Najeriya ba, a duniya baki ɗaya. Mu tabbatar da cewa mun yi abubuwa na zamani wanda zai kawo ci gaba ga al'umma. Wannan kasuwa dai idan aka gama ta, tana da asibiti, tana da masallaci, tana da wurin cin abinci da shaguna daban-daban da kuma section daban-daban. Ko da abin Allah ya kiyaye aka samu gobara da makamantansu, akwai fire brigade a cikin wannan wuri wanda da ikon Allah duk abin da ya faru za a iya kai agaji cikin gaggawa. Ina kuma ƙara tabbatar muku cewa duk wanda yake da shago a cikin wannan kasuwa a yanzu haka, yana tabbatar muku cewa shagon shi yana nan ko mun yi kasafi da shi. Saboda haka babu wanda za a ƙwace ma shago, gyara ne za a yi maka. Kuma ina nan ina tattaunawa da ta hanyoyi daban-daban yadda za mu ga yadda za mu ba 'yan kasuwa tallafi wanda zai kawo musu ci gaba na harkokin kasuwanci, insha Allah. A yi haƙuri, ɗan lokaci kaɗan ne, amma na kusa gama wannan shi ma zan waiwaye ku insha Allah. Ina ƙara godiya kuma ina ƙara ba al'umma haƙuri, a ƙara ba mu haɗin kai. Abubuwan nan muna yi ne don ci gaban al'umma, ba muna yi ne don son kai ba ko don ra'ayi. Abu ne wanda zai kawo ma al'umma ci gaba insha Allah. Muna ƙara godiya, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya mai girma gwamna, da Allah ya taɓa masa. To za mu ɗauki jawabin godiya da addu'a kafin mai girma gwamna kuma ya je ya aza wannan harsashi na wannan gini. Wane ne ne? To kafin jawabin godiya akwai sako kamar haka. Waɗanda suka yi drama ɗin nan, musamman da suka zo daga baya suke neman ya ce a bashi mashin albarkacin a dattijo Lawal Dare, Allah ya gafarta masa. To da SSG da ofishin SSG da na Chief of Staff sun ce a gaya muku za su ba ku mashin biyar, ba mashin ɗaya ba, albarkacin wannan dattijo, Allah ya gafarta masa. Da wannan kuma zan kira wanda zai yi magana a madadin 'yan kasuwa, shine Alhaji Mustapha Walin Kwatarkwashi. Kuma idan an ji jawabin mai girma gwamna, Ya tabbatar da cewa ba wanda za a ƙwace ma shago, gyara ne kawai za a yi a baku. So a natsu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.